Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da safiya, barkanmu da rana, barkanmu da yini, barkanmu da dare. Ya danganta da lokacin da ka ga wannan bidiyon kuma ka kalle shi. Alhamdulillah ala kulli halin, muna sake godiya ma Allah da ya bamu lafiya da abin da lafiya za ta sarrafi da shi. Kuma ya haɗa mu gurare mabambanta domin mu ilmantar da junanmu abin da ya shafi harkokinmu na online da sauran cryptocurrencies baki ɗaya. So lallai ‘yan uwa, wannan kusan shine bidiyo mafi mahimmanci a bidiyoyin da na taɓa muku dangane da abin da ya shafi harkokinmu na cryptocurrency. Me yasa na ce haka shine a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan koya muku abu uku. Kawai fata na ku natsu ku kalla kuma ku fahimta a tsanake. Idan ma ba ka fahimta da wuri, to ka samu waya biyu kana kallo da waya ɗaya kana gabatar da abin da za mu yi da waya ɗaya. Abu na farko da zan fara muku a nan shine sa ma email ɗinku tsaro. Ma'ana email ɗin da ke wayanka, email ɗinka da kike amfani da shi ya fi komai amfani. A bidiyo na na class ɗin da muka taɓa yi a 2022 to 23 shine abin da na fara koyar da 'yan class ɗina. So amma zan muku wannan bidiyon insha Allahu kyauta kuma zai taimake mu 100%. Ko kana crypto ko ba ka yi, insha Allahu wannan bidiyon zai taimake ka. Abu na farko, za mu tafi kai tsaye zuwa email ɗinmu. Zan koya muku yadda za ku sa ma email tsaro, sannan zan koya muku yadda za ku yi amfani da Google Authenticator duk a wannan bidiyon ƙwaya ɗaya. Bidiyon zai iya yin tsayi, amma idan kai haƙuri ko kika yi haƙuri kuka kalla a tsanake zai taimake ku. Abu na farko, za mu shiga cikin email ɗinmu kai tsaye saboda kan mu ɓata lokaci. Za mu shiga nan gurin inda ya nuna alamar sunanka nan inda nake sa arrow kamar yadda kuke gani daga sama. An gane ko? So mun shiga kai tsaye. Inda za ka shiga, sai ka shiga nan gurin inda aka ce "Manage your Google account", sai mu taɓa. So bayan mun taɓa "Manage your Google account", sai mu taɓa nan gurin inda aka ce "Security and sign in", sai mu taɓa shi. So bayan mun taɓa, ga guri da aka ce step 2 verification, an gane ko? So sai mu jawo a hankali, za mu fara da wannan. In baka da email guda biyu, so ka ƙara ɗaya saboda ka sa ma ɗaya recovery, wannan ya recovery wancan, wancan ya recovery wannan. Misali, wannan gurin sai suka ce "Recover phone number", email ɗinka za ka sa mai number wayan da za ka yi recover da shi. An gane ko? Sai ka taɓa gurin, ko ki taɓa ko ku taɓa, an gane ko? So za ku sa security da kuka sa email ɗinku. Idan thumbprint ne zai nuna muku, ni na sa thumbprint. Gashi nan gurin sai na ce "Add number". Idan already duk ka riga ka yi wannan, to sai ka tsallake wannan state ɗin. Sai ka taɓa nan gurin inda ya nuna alamar country ɗin nan, sai ka zaɓi ƙasarka. Ni ɗan Najeriya ne, idan ɗan Nijar ne kai, Ghana, Kamaru da Chadi, sai ka zaɓa sai ka saka. An gane ko? So wannan kenan. Yanzu zan zaɓi ƙasa na Najeriya kamar yadda kuke gani na zaɓa. Nan sai in saka number wayana. Zan sa number wayana kamar yadda kuke gani. Gashi nan 08037351430. Confirm, sai suka ce mu yi confirming, sai mu ce save. Number ne ko? So shi kenan, yanzu mun ɗaura number wayanmu. Gashi, sai mu ce approve. Ana fahimta? So sai mu ƙara sa kin wayanmu. So gashi ina jira, na saka thumbprint ɗina. So kun gani, ga number wayana ya hau. Yanzu sai mu koma baya, gashi recovery, sai mu koma baya kamar yadda kuke gani. Kun ga number waya ya zo, to security na farko na kan email ɗinka ya hau. Sai mu taɓa inda aka ce recovery. A recovery email, bari in koma baya saboda ku gani da kyau. Recovery email, kun ga "Add an email address". Ka ƙara wani email address da zai zama ya recover ko da haka sun yi ƙoƙarin hacking ɗinka. Idan sun fasa number wayanka, misali mutum ya anshi wayanka ya anshi OTP, to in ba ɗayan email ɗin yake da shi ba, bai isa ya shiga cikin email ɗinka ba. Ina muku wannan ne saboda mahimmancin wannan wallet da za mu buɗe, an gane ko, wanda za mu yi hada-hada da ita. Wanda yake yana da kyau kowa ya sa ma email ɗin shi tsaro. Ni email buɗe shi har $550 wani ya ce a bayar da wani ya rasa email ɗin shi. So kun ga abu ne mafi mahimmanci. Nan zan ƙara email ɗin da nake da shi. 1430, 1430. An gane ko? Nan wani email ɗina zan ƙara @gmail.com, @gmail.com. Sai ka saka email ɗinka extra da kake da shi. Kuna gani? So kuna gani na saka, sai mu danna save. To yanzu sai mu danna save. Wannan shine email ɗin da zan yi recovery da shi. Sai mu danna save kamar yadda kuke gani. So gashi nan sai suka ce "Verify your recovery email. Enter six digit code sent to" wannan email ɗin da nake da shi. An gane ko? So zan yi minimizing, sai in je sai in duba. Misali, ko in jawo labulen wayana idan sun tura min ta sama. So kun ga sun tura min ta sama ta labulen wayana. Kun gani? To zan taɓa haka. So gashi "Recovery email change use code send" waye waye.
Recovery phone number. So bari in taɓa shi direct ta nan idan zai bani. So waya na Samsung ne kaza kaza, sun ce sai ka yi confirming da wayanka. Kun gani, zai nuna ma wayanka. Idan kai ne sai ka danna "Yes, ni ne, it is me." In ba kai bane sai ka danna "No". Gashi sai in ce done. Kun gane ko? Sai in ce done. So gashi nan enter recovery waye waye. Bari in koma in je in ɗauko recovery email ɗin. So bari mu yi baya tunda dole sai mun yi baya. An gane ko? So masha Allah, tunda waya na ma yayi confirming, kun ga ya hau. Idan bai hau ba za ka koma baya. An tura ma wannan email ɗin, an tura ma code ɗin, sai ka duba. An gane ko? So sai ka je sai ka duba. Bari mu ja. So kun ga alamun bai gama verified ba. To yanzu za mu yi baya sai mu ga code ɗin da aka sa mana, sai mu koma domin mu ɗauko shi mu ɗaura. So masha Allah, bari in yi. So gashi nan kun gani, "Use this phone number to send" waye waye. Gashi sai mu copy. Sai mu ƙara komawa. An gane ko? To sai mu taho, sai mu taho a hankali. Gashi nan sai mu ƙara komawa nan kenan. Sign in waye waye ɗinmu. So gashi sai mu ja, sai mu taɓa nan tunda yanzu already mun riga mun kwafo wannan code ɗin da aka bamu. Sai gashi sai mu ce verify recovery email. Mu verify. To yanzu sai mu sa wannan number wayan da muka kwafo. So kun ga number, sai mu ce verified. So alhamdulillah, kun gani yanzu email ɗinku ya shiga cikin tsaro dumu-dumu yanda zai wuya a iya hacking ɗin shi. Ga recovery email, ga recovery phone number. Duk wanda zai hacking sai ya hacking wannan guda biyu. So bayan nan sai mu ƙara shiga nan gurin two step verification. Sai mu taɓa wannan ma yana da matuƙar muhimmanci. A cikin Web3 babu wani guri da ya kai wannan Google Authenticator muhimmanci. So nan already wayanka za ka ga ya hau. Nan passkey ne, thumbprint in kana so ya dinga yi da thumbprint za ka buɗe. Nan ba ruwanka da shi. Kun ga nan gashi number waya ya hau. Nan sai mu ce authenticator. Yanzu za mu shiga kuma fagen authenticator. Gashi sai suka ce set up authenticator. So gashi nan sun bamu code. Ban sani ba ko wayan yayi duhu. An gane ko? Ko bai duhu ba, saboda in aka shigo fannin security wayan zai dinga yin duhu. In ma yayi duhu, ga wani guri da ake cewa next, sai ka taɓa. So gashi nan enter six digit code that you see in the app. So bari mu yi baya sai mu koma. Can see scan, bari mu taɓa can see scan, sai su bamu code. So gashi nan the Google Authenticator app waye, enter key, enter email address and key space. So bari in yi copy. So wannan, sorry, bari in yi next. Za su bamu wannan code ɗin. Za ka yi shiga authenticator ɗinka sai ka yi abin da ake ce ma scanning idan ba su baka code ɗin ba. An gane ko? Sai ka yi scanning wannan code ɗin. Za ka samu wata waya sai ka buɗe Google Authenticator sai ka yi scanning wannan code ɗin. Code ɗin da za su baka a nan gurin, idan ka danna next, tunda ba su bamu direct ba. Idan ka danna nan next, za ka danna wannan code ɗin guda shida. Sai ka danna mene? Sai ka danna verified. Ana fahimta sosai ko? Za ka danna wannan code ɗin guda shida sai ka yi mene? Sai ka yi verified. So wannan na faɗa muku ne saboda da sun bamu code ɗin a nan direct za mu saka. Yanzu na danna can see waye waye, ba su bamu ba. An gane ko? Da sun bani kai tsaye zan sa. So wannan kenan ɓangaren authenticator. Bari mu koma ina za ka samu Google Authenticator. Za ka shigo cikin mene? Cikin abin da ake ce ma Play Store. Sai ka yi downloading ɗin shi. Already ina da shi. Authenticator. Kun gan shi nan. Za ka rubuta haka. Bari mu taɓa shi zai fito. So kun gan shi a nan. Za ka rubuta Google Authenticator, shine mai wannan kalan. Mai kalan abin email. Kun ga nawa already ya yi installing. Idan ka buɗe shi kai tsaye. So bari mu taɓa kan shi haka ku ga abin da zai fara nuna mana. An gane ko? So kun gani kai tsaye abin da ya fara nuna mana. Gashi nan Google menene sign in waye waye, kai tsaye za ka danna zai buɗe maka. An gane ko? Nan na shiga ta wani guri. Gashi nan get start. An gane ko? Zai nuna maka get start sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai buɗe ciki kamar haka. Na san yanzu definitely nan gurin yayi duhu. An gane ko? Ku saurare ni ku ji bayanai na abubuwan da za mu yi a gurin. Don Allah kar a yi kuskure. So kai tsaye abin da za ka yi sai ka shiga nan gurin. Ga wani guri zai nuna muku alamar plus sai ku taɓa shi. Shi yasa nake indicating, ku kalla daga ƙasa, gashi wannan abun na motsi. Sai ku taɓa shi. Zai nuna muku scanning a sama, enter a setup key a ƙasa. An gane ko? Scanning mene a sama?
Bari in koma nan gurin da ya bamu wannan authenticator ɗin ɗazu. Nan gurin cikin email ɗin nan. So can see waye waye, bari mu gwada kwafan wannan. An gane ko? Enter your email address and this key space don't matter. So gashi nan, bari mu yi copy ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, idan ya wuce a gurin fine, in bai wuce ba kuma sai kun yi scanning. So bari in koma. So ku ji ni sosai. Gashi nan gurin ya nuna mana scanning a QR code. Idan za ka yi scanning kenan, in za ka ɗau wannan hoton abin bayan ka yi screenshot ɗin shi. Idan kuma wannan key ya wuce direct, shi kenan za mu shiga enter a setup key. Kamar yadda kuke gani, na san nan ya buɗe. Nan sai ka danna mene a email ɗinka, sai misali sai ka sa Gmail. Tunda sunan duk abin da za ka yi, misali in wata wallet ce za ka sa mata authenticator, sai ka sa suna. Nan gurin key ɗin da aka baka sai ka sa shi. So gashi mun sa shi. Nan gurin sai mu danna add. So gashi mun danna add. So alhamdulillah, ya nuna min ya hau. Kun ga yanzu za mu yi amfani da mene? Da wannan code ɗin kenan na nan gurin. Bayan ka shigo, bari in koma baya. Bayan ka shigo two step, ka shiga Google Authenticator, ka shiga nan setup. So sai ka danna nan can scan it. Gashi nan, sai ku kwafa wannan ɗin nan na number 2 ɗin nan, wannan rubutun da na kwafa shi za ku kwafa. Bari in ƙara kwafa ku gani. Sorry, bari in ƙara kwafa a hankali. So haka kun gani, za ku ja haka, za ku ja, sai ku danna copy. To shi za ku yi amfani da shi. Tunda yanzu ya bani, alhamdulillah, nan cikin Google Authenticator ɗina na dawo, na san ya yi duhu. So kar ku damu. Wannan gashi nan ya fito a ƙasa. In already ka iya amfani da ita duk ba matsala. Gashi nan, nan sai ka kalla ko ka matse shi kai copy. Gashi abin da suka bamu a wannan code ɗin gashi nan. So bari in jira ya gama. Akwai wani duk bayan saƙon kaman 6 ne ko 5 yake canzawa. Shi yasa ba a iya hacking Google Authenticator. Gashi nan 124246 abin da suka bamu, sai in danna next, sai in danna a nan gurin 124246, sai in ce verified. So gashi ya nuna bai yi ba. 124246. So daidai na sa amma bai wuce ba. Wrong code, try again later. Bari mu jira ya gama sai mu sa. In bai ba to dole sai kun yi amfani da mene? Wannan scanning. Kun yi scanning ɗin shi 160 42 160 60 42. So bai yi ba sakamakon wancan space space ɗin da na gani a jiki. Na yi zargin haka, amma bari in ƙara gwada kwafa sai in cire space ɗin. Bari in ƙara. So afuwan. Bari in ƙara gwada ɗaurawa. Gashi nan zan sa mata suna Gmail. Gashi nan zan saka key ɗin. So bari in cire duk wani space da na gani a jiki ko saboda sun bamu da space ne. Space ɗin ya sa ni tantama dama. So gashi ina cire space ɗin, ku kalla. So zan muku bayani in sha Allahu ta'ala. Dan Allah dan Annabi ku kalli wannan bidiyon a tsanake saboda bai zama dole na ƙara samun damar da zan muku irin wannan bidiyon ba. An gane ko? So yanzu gashi ya ƙara fitowa a nan gurin. Zan ƙara kwafan lambobin isa in ya wuce fa ni'ima. 574864, 574864, 574864, verified, verified. So alhamdulillah. Kun ga wannan space ɗin da ke jiki shi ya hana shi. So yanzu gashi nan ya wuce. Gashi nan authenticator za ka iya canzawa, za ka iya barin shi. Yanzu shi kenan already mun kunna Google Authenticator, sai mu koma baya sai mu duba. Sai mu ƙara shiga verification, gashi nan. Kamar yadda muka shiga sai mu jawo. So alhamdulillah, kun gani? So duk wanda email ɗin shi ya haka, ya riga ya tsallake da abin da ya shafi email. Ya riga ya mene? Ya tsallake da abin da ya shafi email. An gane ko? So wannan kenan. So I think zan raba bidiyon biyu saboda ya yi tsayi sosai. Wannan zan bar shi a sa ma email tsaro da Google Authenticator da sauransu. An gane ko? In na shiga gaba zan ci gaba har wallet ɗin da komai da komai, ab.ai wallet da zamuyi. Na mana wannan ne saboda mutanenmu suna shan wahala gurin trade da sauransu. Kuma wannan wallet ɗin gaskiya zan iya cewa ta fi wallet mai passphrase sauƙin sha'ani, kamar exchanger haka take. An gane ko? Idan ka samu wannan wallet ɗin ka buɗe direct da email ɗinka da Google Authenticator ɗinka, ka huta.
Da wai cewa phrase ɗinka zai ɓata ko wani zai gani ya shiga da sauransu. Wannan shi yasa bidiyon yana da matuƙar amfani. Dan Allah dan Annabi ku natsu ku kalla a tsanake, saboda kamar yadda na faɗa, bai zama dole in ƙara samun damar muku bidiyo kamar wannan ba. So Allah ya bamu sa'a. Zan je gaba zan yi bidiyon da ya shafi wallet ɗin da sauransu duka insha Allah. Allah ya sa mu dace.